Assalamu alaikum kowa da kowa. Aminu J Town. Na san mutane da yawa za su yi mamaki na kira sunan Aminu J Town. Alal haƙiƙa Aminu J Town, mutane za su yi mamakin abin da zan faɗa a kan shi. Ni da Aminu J Town ba mu san juna ba.
Wato jama'a, kun san wani abu? Abin da ban ji daɗi ba shine da ba ni na fara zuwa na fara samun bawan Allah da na bashi haƙuri ba. Na tashi a bacci yau, na dawo daga tafiya daga Jos, na dawo Abuja. So da na dawo na gaji, ina kwance, ina tashi na ɗaga wayata, ina shiga TikTok ɗina, sai na ga Adam Zango ya yi following ɗina. Na san mutane suna ta buɗe account da sunansa. Ina shiga sai na ga ainihin page ɗin shi ne. Na kai minti 1 ina kallon wayan. Amsar da na samu da na ga ya following ɗina shine ya yafe min duk wasu abubuwa da na mai na cin mutunci wanda ba daidai ba. Ina kallon wannan abun sai da na ji shock. Na so a ce ni na fara roƙonsa ko kuma ni na fara bashi haƙuri ko kuma ni na fara neman yafiyansa. So wanda ya tabbatar min yayi nasara a kaina, saboda duk mutumin da za ku samu wani issue ya zama shi ya fara jin cewa bari ya yafe maka, wannan yana nuna maka cewa ya fi ka zuciya mai kyau kenan. Na yi matuƙar farin ciki da abin da ya faru tsakanina da Adamu yau. A lokacin da na ga ya following ɗina, na yi follow back, na je na ce mai dan Allah dan Annabi ya yi haƙuri, kuma insha Allahu ba zan sake bari da ni dai ba za a sake cin mutuncin shi ba, kuma ba zan sake bari wani wanda ke kusa da ni ma ya ci mutuncin shi ba. Ya ce mun babu komai, wallahi ya yafe mun. So na ji daɗi, na yi farin ciki. Dama ko ba komai Adamu ba sa'a na ba ne. Adamu ya girme ni, gaskiya ɗaya ce. Adamu ya girme ni. Adamu yana da ɗaukaka a duniya. Abubuwan da ya faru dai ya faru na rashin sani da wasu abubuwa. So a karo na farko da na ƙara fitowa ina cewa Adam Zango ya yi haƙuri da duk abin da ya faru tsakanina da shi. Ba zan sake cin mutuncin shi ba a duniya insha Allah, kuma ba zan sake bari wani wanda ke kusa da ni ya ci mutuncinsa ba. Zan yi iya ƙoƙari na, kamar yadda na ga mutane na ta magana cewa ina ɗaya daga cikin wanda na ba da contribution na shigan shi wannan halin. To in dai haka ne, to zan yi matuƙar ƙoƙari kuma in ba da contribution wajen sha shi farin ciki insha Allah, iya ƙoƙarin da zan iya a social media. Na yadda Adamu mutumin kirki ne. Dan ina faɗa da mutum ba shi yake nufin ba mutumin kirki ba ne. Akwai abubuwan da yake na kuskure, kowane ɗan adam zai iya daidai, zai iya ba daidai ba. Ni na yadda, saboda ni Adamu bai taɓa haɗuwa da ni face to face ba, amma ina ɗaya daga cikin mutanen da a da muka ba da contribution wajen cusa wa mutane soyayyar Adamu da gaya wa mutane Adamu, alkhairin Adamu. Ni masoyin Adamu ne, da fan ɗin shi ne na gaske. Akwai mutanen da ke tare da shi irin su Fala, su za su gaya mai. Babu irin abin da ba mu yi a kansa ba wanda bai ma san muna yi ba. Shine cikakken soyayya. Ka nuna wa mutum soyayya a lokacin da bai ma san kana yi ba, bai san ka ba. Akwai su suna nan wa'anda za su gaya mai cewa da mun so shi, bai ma san muna yi ba wallahi. So aka samu, kuma na yi kuskure, kuma na karɓi kuskure na, kuma ina mai bada haƙuri, kuma na yi farin ciki da har ya fito ya ce ya yafe min. Kamar yadda nake gaya muku, duk kankantan abin da ya haɗa ka da mutum a duniya sai kun yi hisabi da shi a gaban Allah. In ba ka da gaskiya kuma sai Allah ya karɓar mai hakkin shi a wajen da ba abin da zaka iya yi. To amma abin farin ciki shine ka samu maslaha da wani mutumin da ka mai kuskure tun a duniya ce ya fi ma, in ka je gaban Allah baka da wani hakkin da Allah zai ɗauka a kanka ya sa mai. So na yi farin ciki kuma na ji daɗi, kuma hakan ya ƙara tabbatar min kai mutumin kirki ne. Kuma ƙalubale na rayuwa, dama akwai bidiyoyinka da kake cewa yawan yanayin ɗaukakar ka yanayin maƙiyanka. A industrin Hausa babu mutumin da yake da ƙarfin ɗaukaka irin naka. A industrin Hausa babu mutumin da yake da ƙarfin masoya irin naka. Sai yasa ƙarfin maƙiyanka za su fi na kowa yawa. Sai yasa za ka haɗu da ƙalubalen da ya fi na kowa yawa. Ba mutumin da yake ganin ƙalubalen da kai kake gani. Me ya kawo haka? Saboda ka fi kowa ƙarfin soyayya, ƙarfin masoya, ƙarfin ɗaukaka. Dole ƙarfin ƙalubalen ka zai fi na kowa. Ina matuƙar godiya. Kuma ba ma kai ba, insha Allahu ba zan ƙara bari ma da ni a ci mutuncin wani ko a kafa hoton wani a zage shi.
Ko a yi abin da bai kamata ba. Insha Allah zan yi ƙoƙari in kiyaye a matsayina na ɗan adam wanda ina daidai ina ba daidai ba. A matsayina na wanda na san wani abin da nake daidai ne, wani ba daidai ba. Babu wanda ya fi ƙarfin ya yi kuskure, kuma ba wanda baya kuskure. Ina daidai, ina ba daidai ba. A mu'amalance, a yadda na mu'amalance ka, wasu abubuwan na maka kuskure da yawa, kuma ka ce ka yafe min. Kuma ni ma duk abin da ka min cikin rashin sani ko na kuskure, wallahi na yafe. Ina matuƙar godiya. Kuma in Allah ya yarda, na faɗa a karo na ƙarshe, ba zan sake cin mutuncinka ba, ba zan ƙara barin wani ya ci mutuncin wani ba ma in ina da halin da zan yi magana. Saboda abin da nake ƙara faɗa shine, duk wanda kaga Allah ya mai ɗaukaka a kowane ɓangare, Allah ya kafa maka hujjar da zai tambaye ka ranar gobe kiyama ne. Duk daman da Allah ya bani a TikTok, idan ban yi abin da ya kamata ba, sai Allah ya kama ni da wannan laifin. Shi ya ga dama ya ɗaukaka ni, kuma shi zai kama ni da hujjar ɗaukakan da ya mun. Allah ya rufa mana asiri. Shawara ta ta ƙarshe shine, Bosman, duk duniya babu wanda zai ɗauke maka matsalar ka in ba Allah ba. Kamar yadda ka ce ka san kayi kuskure wajen fitowa ka yi wata magana dangane da iyalinka, to mu har yanzu shine kiran da muke, wannan kuskure ne. Kuma insha Allah yadda ka ce ba za ka sake ba, muna fatan har abada ko me ya faru tsakaninka da iyalanka, kar wani ɗan adam a duniya ya sake ji. Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira. Allah ya biya ma bukatunka, duk abin da yake damunka, Allah da ya yi ka shi kaɗai zai iya ma magani. Muna roƙonsa Allah ya maka maganin matsalarka cikin gaggawa. Allah ya ƙara maka ƙarfin masoya. Allah ya raba ka da sharrin makiya. Ina matuƙar godiya jama'a. Duk wanda ya zama masoyin Adam A Zango ne, abubuwan da ke faruwa tsakanina da Adamu bai mai daɗi ba, ina mai ba da haƙuri don Allah. Kuma na yi alƙawari da sunan Allah ɗari ba ɗaya ba zan sake ba insha Allah. Wassalamu alaikum.